Yanzu dai da ƙarfin tsiya sai an tirsasa wa 'yan Najeriya amincewa da sabon farashin man fetur a daidai lokacin da Dangote ya fara sai da tacaccen mai. To shi kuma kamfanin NNPC ya fito da jadawali da ke nuna yadda farashin man Dangoten ya kamata ya kasance. To dalilan da suka sa mutane suke murna da samar da wannan kamfanin Dangote su ne. Na ɗaya, matatan man Najeriya ba sa aiki, dole sai an shigo da tataccen mai daga ƙasashen waje wanda gwamnati ta ce dole ya fi tsada. Ko saboda albashin Turawan da ke tace mai da kuɗaɗen safararsa. Bari na muku yadda za ku gane. Gado da kujerun da aka shigo da su daga ƙasar Turkiyya sun fi na Gandun Albasa tsada. Haka zalika madarar ƙasar waje ta fita gida tsada. Kun ga ko tun da wannan man namu ne, a gida ake haƙo shi, sannan a tace shi a gida, kuma mutanenmu ne suke aikin, sannan babu kuɗin safararsa daga wata ƙasa, dole fi na ƙasar waje sauƙi. Dalili na biyu da mutane suke murna dangane da kafa wannan kamfani na Dangote shine talauci zai ragu. Saboda man fetur shine makamashin da ake amfani da shi wajen samun wutar lantarki wanda masana'antu suke amfani da shi. Kuma idan sun sayi fetur ɗin nan da tsada, to kayansu zai yi tsada. Haka zalika safarin mutane da kaya. Shi yasa idan farashin mai yayi sauƙi, to farashin komai zai ragu. Dalili na uku shine ƙara samun kuɗaɗen shiga ga tattalin arzikin Najeriya. Wannan yana da sauƙin fahimta. Idan man Dangote ya sauƙi, to ƙasashen Afirka da ke sayan mai a wajen ƙasashen yammacin duniya za su karkata cinikinsu zuwa Najeriya. Wannan zai ƙaro wa Najeriya kuɗaɗen shiga, kuɗaɗen da da can wajen ƙasashen yammacin duniya suke zuwa. Idan kuɗi ya yawaita a gari, to masana'antu za su ƙaru, kayan more rayuwa su ƙaru, kuma talauci zai ragu. Kamar yadda muke gani a Singapore, Hong Kong da Korea. Sai dai kamfanin NNC ta ce ina, billahi lazi hakan ba zai faru ba. Da farko dai ta ce man Dangote ba shi da kyau, shi kuma ya zubo man a roba ya kawo mutane domin su gani, kuma ya ce ƙarya suke yi. Sai ta ƙara dawowa ta ce a'a, idan aka bar Dangote ta ce man nan zai tsawwala kuɗi, zai tsawwala farashi, zai ƙara tsada, mutane ba su iya saya ba. Shi kuma ya fito ce ƙarya ne, kuma NNPC ɗin ita ce ai a ɓoye take mishi kama karya wajen tursasa shi akan farashin da take so ya sayar. To me yasa? Ya kamata mu duba NNPC ɗin. Na farko dai kamfanin jarin hujja ce wadda a yanzu mafi yawancinta ta komo hannun Oando. Oando kuwa kamfanin Tulumbu ne da ya kafa ta yin amfani da kuɗaɗen filayen jihar Lagos a lokacin da yake gwamna. To yanzu haka wani NNPC da Tulumbu ne yake da iko da ita, kuma yake da matatan mai a Malta, tana kuma da dangantaka na kashe mu raba da wasu kamfanonin yammacin duniya waɗanda da su ake sata ɗanyen man Najeriya, suna tafiya da su ƙasashen suna tacewa, suna kawo NNPC ɗin, ita kuma tana sayarwa mutanen ƙasa. Bari na sauwaƙe muku abin. Tulumbu mai Oando da NNPC yana haƙowa da kuma satar ɗanyen mai, yana rabawa iyayen gidan shi Turawa waɗanda za su iya yi masa illa idan bai saurare su ba. Saboda haka ba zai taɓa bari farashin mai yayi ƙasa yadda zai kashe mishi da kuma su abokan nasu ko iyayen gidan nasa kasuwa ba. Shi sa suka ƙayyade wa Dangote farashin da suke so ya sai da wannan tacaccen mai, yadda farashin zai zama kusan ɗaya da nasu da kuma ba zai kore su daga cikin kasuwar ba. To yanzu wani sabon salo na jahilta mutane da suke yi shine suke cewa wai ai farashin tace mai a Amurka ɗaya ne da na Najeriya. To tambayoyina su ne: na farko, tattalin arzikin Najeriya da Amerika ɗaya ne? Bari na sauwaƙe. Nawa ake biyan ma'aikatan da ke aikin tace mai, kuma nawa ne ake biyan na Najeriya? Mafi ƙarancin albashin mutanen Amurka naira 475,000 ne a wata, na Najeriya kuma naira 70,000. Mai ɗaukar naira 275,000 zai iya cika tankin mai sau shida, a Najeriya kuma sau ɗaya kacal. Tambaya ta biyu, a farashin ma Amurka akwai haraji na jiha da ƙasa na sama da kaso 11 cikin 100. Jira, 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 jira. Mu a Najeriya babu wannan harajin, saboda haka suna so su ce mana da Amerika neman Dangote sai ya fi tsada? Aljanu ne suke aiki a matatan mar? Wannan shine yake nuna kamfanin Tulumbu Oando NNPC Malta jadawalin da suka fitar rainin hankali ne na ƙarshe. A ƙarshe da Tulumbu ya toshe kunnuwansa ya rufe idanunsa a wajen riƙe maƙogaran talakawa da mutanen Najeriya na dolen dole sai ya faranta wa iyayen gidansa, ya ci gaba da ƙara arzikinsa wanda zai yi amfani da shi domin ya takarar ƙara neman zaɓe, yadda ya yi wa jihar Lagos, ya kama titunanta, ya saka tollgate tollgate, ya shaƙe tattalin arzikin, ya mallake shi a Lagos. Yanzu abin da yake so wa Najeriya kenan. Ko me zai faru ya faru.